Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala: wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah mun wayi gari Lahadi 15 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 17 ga watan 11 shekara ta 2024. A yau cikin taimakon Allah kamar yana cikin burji na Jauza'a, yana cikin manzila ta Dubran. Sa'o'in kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 9:18 na safe zuwa ƙarfe 10:16, sai ƙarfe 4:03 na yamma zuwa ƙarfe 5:01, sai 11:10 na dare zuwa 12:12 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta, masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu bayan Fatiha za a karanta huwal awwal wal akhir wal zahir wal baɗin wa huwa bi kulli shay'in alim. Bayan sallama za a yi wa Annabi salati, a yi istighfari daidai gwargwado, sai a karanta ya da'imu guda 45, ya dayyanu guda 65. A roƙi Allah a cikin albarka da ake nema a cikin dukiya da ‘ya'ya da ahali da zuriya baki ɗaya. Duka Allah zai sanya albarka. Sa'o'in Shams da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 6:25 na safe zuwa ƙarfe 7:23, sai ƙarfe 1:10 na rana zuwa ƙarfe 2:07, sai ƙarfe 8:03 na dare zuwa ƙarfe 9:05, sai kuma ƙarfe 3:18 na tsakar dare zuwa ƙarfe 4:21. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta na sa'o'in Shams, masana ilimin hisabi sun fitar da wurdin Ya Hayyu Ya Qayyum 1000 da guda 44. A cikin duk abin da ake neman kusanci da Allah, ake neman biyan buƙata, ake neman kuɓuta daga cikin damuwa, a roƙi Allah, a yi addu'a a irin waɗannan lokuta. Yau rana ce ta Lahadi, sirrin dai shine la ilaha illallahu adadin 111,111 a cikin wannan gida.